Gaba da wannan bayanin na mun ji bayani yadda dai ake taro mutane daga hilin kiyama ko a hilin kiyama. To yan uwa, tabbas idan mutum ya karanci ayoyin Alqur'ani ko sunna tabbatatta, wallahi zaka ga kiyama kamar ga ta nan ana yin ta a gaban ka. Idan mai imani ne, kana kala kamar abin na gaban dan tabbas ne. Yan uwa, a cikin wata ruwaya wadda Bukhari ya ka, Muslim ya rawaito, Aisha radiyallahu anha take ba da labarin cewa da kanta taji manzon sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin cewa za a tado mutane gobe kiyama, kowa zai tashi, ya ce hufatan uratan ghurala, zai tashi babu takalmi, babu sutura a jikin shi, kuma da loba ba sallatu. Jin haka sai ta ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari za a tada mata da maza a wuri guda suna kallon juna, wannan tashi hankali ya sulla, wuri guda maza da mata wuri guda. Annabi ce, Aisha, al'amarin na wunin kiyama ya huce wai mace ta san wannan namiji ne a kusanta, ko shi namiji ya san wannan mace a kusan shi. In gana magana namiji ko mace ta daɗi ne, idan ta ɓaci wallahi ba mai sanin waye kusan shi. Na shakan wani misali a nan na haƙiƙa ne tabbas, don ɗaya cikin abokai na abin ya wakana a gaban shi nan arewa lokacin ana rebellion, abin yan tawaye. Ya ce an tsaida su a wannan wuri, maza da mata an kwantar da su, kuma sun yi rubuta ciki suna shan suna kallon ƙasa. Rebellion suna su taka su je su dawo don su ba su tsoro, a taka ana kan ake tahiya. Sun kare musu wulaƙancin duniya kaf, sun kare, sun lalime su. Can wuta ta ɗan kwanta amma ba su tahi ba, amma wuta ta kwanta an kai lalima. Sai a cike ce he wani mutum sai ya diba mace a kudan shi, cike tashi kuma, tashi kuma, tashi kuma wajen mata, tashi kuma wajen mata. Ta ce a nan ina mazan suke? He yanzu ne bayan wuta ta kwanta ya gano mace kusan shi, wake wata ta wajen mata. Ta ce a nan ina mazan? Kenan ga yana maganar mace ko namiji ta daɗi ne. To shi na Aisha, Adam Aisha take mamaki, ya Rasulullah, ya za a yi maza da mata a wuri guda? Tana ga abun akwai matsala. Sai munin kiyama tashin hankalin ya huce wannan ya san waye kusan shi, mace ko namiji. Wata ruwaya ta Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ba da labarin cewa shi mace da kanshi ya ce ina ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iya wata huduba, a huduba nake ce musu, mutane za ku gamu da Allah, za ku je ma Allah ba takalma, ba sutura, ba sallatu. Wata ruwa yake cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana mana wata huduba, a wa'azin da yake wannan huduba ya ce, ya ku mutane, za a tado ku zuwa ga Allah ba takalma, ba sutura, ba sallatu. Ya kawo faɗar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka ware ku haka za mu maido ku. Yanda Allah da babu mu yayi mu haka zai maido mu gobe kiyama. Kuma Allah ce wannan wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Wannan wani alƙawali ne Allah ya ɗora ma kanshi na tada ku bayan mutuwa, kuma wannan alƙawali ne tabbatacce.